Gidan Yari, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Hakan ya saka ta jin wani irin zafi. Ba ta gama jin zafin ba aka cire abin da ya rufe idanuwanta. Tar hasken wajen ya saka ta saurin rufe idanuwanta, don wani irin dukanta abin ya yi a idanuwanta. A hankali ta rinƙa buɗe idanuwanta, tana gani dishi-dishi da kumburarriyar fuskarta, har ta ƙarasa buɗe idanuwanta a saman fuskarsa. Ido cikin ido suke kallon juna. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Mai yasa, mai yasa? Kai ne wanda ya fi kowa kusanci da shi, kai ne wanda ya fi kowa sanin sirrinsa, kai ne wanda ke yi masa faɗa kan ya bar abin da yake yi, ku juya gida, kai ne wanda a duk lokacin da aka kawo masa hari ka fi kowa rikicewa da shiga tashin hankali, amma ka san kai ne ka shaƙa masa abu da kanka a wajen auren 'yar gidan aminin mahaifinsa? Ba shi da babban abokin shawara sama da kai. Ka kasance mai yi masa faɗa a kan banzan burin ɗaukar fansa da nacin zama a wajen da ake son ganin bayansa. Me ya aikata da girma da kuma zafi haka, da har ka zaɓi zama makusancinsa mafi kusanci, sannan maƙiyinsa mafi girma a doron ƙasa? Ka min alfarmar sanar da ni wannan dalili naka kafin ka kashe ni." Gashin kansa ya shafa cike da ɗimbin mamakin yadda aka yi a ƙanƙanin lokaci, kwanakin da ba su fi wata 3 ba, yarinya ƙarama ta shigo ta gane abubuwan da sauran mutane ba su gane ba. Wato cewar banda bin bayan Abdul na son kashe shi da yake, shi ne ya kashe mahaifiyarsa da hannunsa, ya kuma saka aka kashe ƙanwarsa. Kai, wannan yarinyar dole a yau a yanzun a kashe ta, don kuwa yana ganin take-takensa da dukkan jama'ar da ke tare da shi. A kowane lokaci suna iya gane wanda ke saka su a ruɗin rayuwa, su kashe shi kafin shi ya kashe shi. Ƙafarsa ya ɗora ɗaya saman abin kujerar, yana kallon ta ya ce, "Dalilinsa hukuncin sare kai ya hau budurwata, wacce tun da aka haife ta nake son ta tamkar raina. Ina ji ina gani ta afka soyayyarsa a lokacin da muka tasa, don ya fito a matsayin zakaran da ya zarce kowa, ya ci aikin babban bodyguard na ƙasar Saudiyya. Mun kasance mun fi ƙarfin a kiraye mu aminai, sai dai 'yan uwa. Ni ke zuwa gidansu hutu a lokacin da ya je aikin da take taƙamar shi riƙaƙƙen ɗan bincike da kuma gane mai laifi ne. Tabbas, na san dukkan abubuwan da ke faruwa tsakanin mahaifinsa da 'yar da ya haifa, na kuma san duk wani shirye-shiryen uban. Mahaifinsa ya ɗauke ni kamar yadda ya ɗauke shi, don kuwa har shi kansa bai san ainihin waye ni ba, bai kuma san na yi alƙawarin ƙarar da danginsa ba. Hasina ta kasance mai son baƙin namiji jarumi, don kuwa muguwar harija ce, tana ƙananan shekarunta ma na san da haka, don wani lokacin sai na taimaka mata nake samun lafiyarta. Tun da ta yada ido ta ga Abdul ta shiga tar da shi, ni tana kewaye ni. Abin ya zama jaraba, ta tsane ni tamkar ranta, shi kuwa ya tsane ta tamkar mutuwarsa. Takan tar da shi duk inda ta san zai je, ya wulaƙanta ta a gaban kowaye ya take ta ya yi tafiyarsa. Akwai wacce sak irin halayyarta ne da ita, don kuwa ita ma nunawa ta yi tana son sa. A lokacin shi harkar mata ba ta gabansa, ni kuwa ina bibiyar ƙanwarsa, jira kawai nake ya yarda ya so Hasina, ni kuwa na bi ƙanwarsa, don kuwa cikin ma'aikatan gidan na samu mai bin mani duk wani motsinta. Ke bara na taƙaice miki, don ya kori Hasina sai ya fara kula ƙanwarta, a lokacin ya dawo ya zama cikakken sojan ɓoye, yana shirye-shiryen zuwa gida wajen iyayensa. Wani lokaci aka wayi gari Hasina ta kashe ƙanwarta da hannunta. Binciken da ya yi ya gano ita ce, ya sa aka kawo ta tsakiyar gari aka gille kan Hasina. Ina tsaye ina kuka ina magiya, ina kallo ya gungura gangar jikinta ta faɗi gefe. Daga wannan ranar na zama maƙiyin Abdallah. Ke ko raina zai shiga sai na ga Abdallah na kukan jini yana magiyar a yi haƙuri a kashe shi dalilin baƙin cikin rayuwar da yake gani kala daban-daban, kafin na kashe shi da hannuna. Hafsa ƙyamshi take kallo, kafin ta ce tabbas mutuwarsa za ta fi zuwan masa da sauƙi da jin mummunan labarin cewa kai Muhammad, kai ne baƙin kumurcin da ke bibiyar rayuwarsa cikin inuwa, Yana kassara shi. Na baka albishir ɗin a lokacin da zai san da haka. Abin da zai hana zuciyarsa bugawa to fa lallai babban abu ne mai girma sauran kwanakinsa a duniya. Kuma tabbas na yarda da maganar cewa makashinka yana tare da kai. Ko ba komai na gane cewa duniya sai Allah. Irin yadda take hawaye yake kallo, kafin ya yi wata 'yar ƙaramar dariya yana kallonta ya ce, "Na kasa gane, shin son ki ne ya saka shi a wannan halin ko shaƙuwa ce da yake faɗa? Don kuwa a yanzu ina cikin tsakiyar abu biyu, ban taɓa tunanin ya yi rikicewar da ya yi da na ɗauke ki ba, shi kashe ki zai ƙarasa haukata shi, ko kuwa cire miki kayan jikinki nake na mayar da ke matata na tsayin wata guda, gefe guda shi kuwa ina ƙara tunzura shi, sai na miki ciki cikin ya fara fitowa, sannan na cire miki kai na ɗora masa a ƙofar ɗakinsa a lokacin da zai fito ya yi tozali da ke. Kin ga ai an yi daidai. Taya ni ganin shawarar da ta fi dacewa." Ido Hafsa ta rintse tana addu'a a cikin zuciyarta, ba wata addu'a take ba sai roƙon Allah kan kar Allah ya ba shi damar taɓa jikinta da mugun nufinsa. A firgice ta buɗe idanuwanta. Sanadiyyar jin wani irin shaƙe gashin kanta da ke baje ne ya yi, hakan ya saka ta buɗe idanuwanta ba shiri, sai kuma ta mayar ta rintse. Wallahi da za a tona zuciyarta da an ga rubutaccen abu cewa taɓa fatar jikinta da ya yi a yanzun ya fi yi mata ciwo fiye da azabar dukan da yake gana mata. Murya a shaƙe "Ta yaya za ka yi tunanin muna soyayya da shi bayan ba wani abu makamancin haka da ya taɓa haɗa ni da shi?" Ƙara matse fuskarsa kusa da tata ya yi sosai, sannan ya ce, "Irin alwashin da ya ci akan duk wanda ya ɗauke ki nashi ne ajalinsa da hannunsa kaɗai ya isa ya shaida wa duniya cewar kina zuciyarsa. A kan ya ci alwashin kake son halaka ni?" Yana shirin ba ta amsa wayarsa ta ɗauki ruri. Da sauri ya rarumo abin rufe bakin ya rufe bakinta, sannan ya saita kansa ya ɗaga wayar. Yana ɗagawa ya ce, "Abdul, ina ka je kuma? Ina ka je? Kana ina ne? Shin yaushe za ka daina tayar min da hankali idan kana fita? Yaushe za ka san ciwon abubuwan da ke faruwa ka daina fitar nan da kake har sai wani abu ya same ka? Sai da na tashi na neme ka ban same ka ba. Shin yaya kake so hankalina ya kwanta?" Abdul ya yi murmushi ya ce, "Muhammad, ga ni fa na dawo. Kai ne nake nema ban gani ba. Ka yi haƙuri, ni ma kana raina, na je wani uzuri ne." Muhammad ya yi gaggawar kashe wayar ya koma wajen Hafsa da ke bin sa da kallo. Da yatsarsa ya yi mata nuni da za su sake haɗuwa ne. Sannan ya juya da sauri ya fice ya bar mata ɗakin, wanda yana fita mai tsaron nata ya dawo, ya rufe mata idon ya ci gaba da gadinta. A lokacin da Muhammad ya koma, ya tarar da Abdul zaune a falonsa. Sai da ya kimtsa yanayinsa sannan ya ƙarasa wajen Abdul. Fuskarsa na nuna tsantsar damuwar halin da yake ciki. Yana zama ya ƙura masa ido, kafin ya ce, "Yaushe za ka cire damuwar yarinyar nan a ranka ne? Kana abu cikin yanayin da kai kanka ba ka sani ba. Na ce da kai ƙaunarta kake, ka kamu da son macen da ke baka tsaro, wacce aka ba ta horo irin na gardawa, amma ka Musa min." Abdul ya girgiza kansa ya miƙa masa hannu ya ce, "Kai kuwa yaushe za ka daina durowa wajen mutum, ka rufe shi da faɗa da yi mishi barazana ne? Assalamu alaika." Muhammad ya miƙa masa hannun da ya shaƙi gashin kan Hafsa, suka yi musabaha. Kafin su ci gaba da tattaunawa suna musun da suka saba, a haka har ya miƙe ya ce da shi zai je ya watsa ruwa. Da ido Muhammad ya raka shi har ya shige, kafin ya bi masu bashi tsaro, sai shawagi suke a wajen. Murmushi ya yi ƙasa-ƙasa, sannan ya miƙe shi ma ya nufi ɗakinsa. A lokacin da Abdul ya shiga ɗakinsa tuɓewa ya ɗauki tawul, ya nufi bayi da niyyar yin wanka. Tsayuwa ya yi ƙasan showa ruwa na sauka jikinsa ba tare da ya goga sabulu a jikin nasa ba. A hankali ya kawo hannun da suka yi musabaha da Muhammad da shi, ya saka wajen fuskarsa yana share ruwan da ke zubar masa a fuskar. Tsaye ya yi da hannun inda gabansa ya wani irin bugawa. A hankali ya maida hannun wajen hancinsa da kyau don ƙara shaƙar ƙamshin turaren gashin matan da ya shaƙa, wanda ya tabbata da turaren gashin mata ne, don kuwa a da mamansa ke amfani da shi, sai kuma da ya ji shi wajen Hafsat, don kuwa irin yadda ake zama na matsewa juna waje dole a ji iskar ƙamshi, ko.
Warin da jikin mutum ke iya fitarwa, don shi ne ma ya saka GN ba su kulawa, don kiyaye fitar da warin jiki. Tsaye ya ƙura wa famfon ido kafin ya miƙa hannunsa ya ɗauko sabulu ya shiga gogawa. Wankan ya yi ya gama ya ɗauro towel ya fito, ya tsaya gaban gadonsa yana kallo. A fili ya furta, "A'a, Ni'ima da na shiga ɗakinta ba ta ƙanshin nan, hasali ma ban taɓa jin kanta na ƙanshi ba, sai dai abin ruwa ko ƙanshi-ƙanshin man gashi haɗe da warin ruwa." Tawul ɗin ya yar ya miƙa hannunsa ya ɗauko jallabiyarsa zai saka ya kuma juyowa ya ce, "Amma Malam kawai na yi musabaha da shi a fitar da na yi, mai zai haɗa hannun Malam da ƙanshin turaren ruwa na gashin mata?" Ya rufe hannunsa ya yi kafin ya ƙara kai hannun wajen hancinsa ya sunsuna. Wankan da ya yi da sabulu ya saka babu ƙamshin. Ɗan tsaki ya ja ya shimfiɗa sallaya, ya tsaftace tunaninsa ya gabatar da sallah. Yana gamawa ya shiga jan carbi yana mai kallon waje ɗaya. Ya jima yana addu'a kafin ya shafa ya miƙe, ya cire rigar daga shi sai wandon ciki, ya kwanta saman gadonsa. Shiru ya yi yana mai jin tunanin turaren nan na dawo masa. Miƙewa ya yi ya zauna, a ransa yake ayyana, bayan Malam sai Muhammad da muka yi musabaha da shi. Muhammad? Ya salam! Me ya haɗa Muhammad da turaren gashin mace, wanda hakan na nunin ya taɓa gashin ne? Shin Muhammad ya saka kansa a harkar bin mata ko meye? Saurin runtse idanuwansa ya yi, don ba zai yarda yana ji yana gani ya ƙyale Muhammad ya saka kansa a muguwa kuma lalatacciyar rayuwa irin ta bin mata ba. Rayuwar da idan kana yi ba ka da mutunci a idanun al'umma, ita kanta abokiyar watsewar naka ba mutuncinka take gani ba. A wajen Allah ba ka da rabo, haka a duniyar duk abin da ka taɓa sai dai ya rinƙa yin baya. Ina ba zai bari amininsa ya saka kansa a wulaƙantacciyar rayuwa irin wannan ba. Waje ya samu ya kwanta amma fir barci ya ƙi zo masa. Haka ya yi ta juyi yana tunane-tunane, ga tarin gajiya. Ƙarshe dai ya miƙe ya ƙara dangana kansa ga darduma don ƙara faɗa wa Allah ya kare mutuniyarsa a samu 'yar mutane lafiya, ya shige gaba kan matsalarta na kaso a wanke ta tsaf ya mayar da ita wajen iyayenta lafiya idan ya so ya ɗaga ya yi tafiyarsa shi ma Saudiyya tare da amininsa. A lokacin da ya gama shafa Fatiha, wayarsa saƙo ya shigo. Hannunsa ya saka ya shiga message ɗin, don kuwa yanzu ba ya sake da duk wani abin da zai shigo masa. Don gudun ya taka ƙaya ya bar abin da zai kai shi ga Hafsat. Yana dubawa saƙo ne kamar haka: Ba a gane muhimmancin abu sai yana nesa da kai. Yanda kake ji haka nake ji ba dare ba rana. Tun daga bakin lokacin da na shiga jirgi da niyyar yi wa yarona ɗaya ƙwal da matata ƙaryar na mutu. Abdallah, damuwata ta hana ka bacci ne? Rabona da bacci tun lokacin da aka kashe min yarinya ba ni ba ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan.